الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، za mu ci gaba da karatunmu na Kashiful Ilbas. Na'am.
ثم سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
Yawwa, to sannan a cikin tsarin wazifa, kamar yadda ya faru bayani tun daga farko, in an yi ta'awizi, an yi basmala, an yi fatihatul kitabi, an yi istighfari, an yi salatul fati, an zo an la ilaha illallah dari, to sai kuma ƙarshe sai a ce sayyidina Muhammadu rasulullah alaihi salamullah.
وقد تقدم الكلام
Yawwa, shi yasa yana daga cikin abin da yake yana da ƙarfi idan an zo ana wazifa, yayin da aka yi la ilaha illallah ta ƙarshe ɗin nan, to a haɗa baki kuma a ce sayyidina Muhammadu rasulullah alaihi salamullah, saboda ai majorin la ilaha illallah shine sunan annabi. Yawwa, in ka ce la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah baka faɗi sayyidina Muhammadu rasulullah, to la ilaha illallah ba ta cika ba, ita ce adilanta. Yawwa, a haɗa suke. Yawwa, irin yadda za a ga wani zubin nan ana gaggawa la ilaha illallah, in an ji sayyidina Muhammadu rasulullah ma ba za ka ji an faɗe shi ba. To wannan kuskure ne. Yawwa, bai yi daidai ba, kuskure ne wannan. Ko kuma yadda za ka ji ko a zikirin juma'a ana la ilaha illallah, shi ma wani zubin an kai ka ji wancan ya ce sai na Muhammadu rasulullah, wancan bai faɗa ba, wancan ya shiru, shi ma wannan kuskure ne. Yawwa, haka shi ma a wazifa yadda nan wani lokacin za ga yan uwa suna yi, to ba za ka samu dama ka ce sai na Muhammadu rasulullah ɗin ba ma, saboda tsananin numfashi bai samu ya nutsa ba. Ana ije la ilaha illallah kuma wani ya ɗau jauhara. To wannan bai yi daidai ba. Yawwa, ana a iji ga baki ɗaya ɗauka sai da na Muhammadu rasulullah alaihi salamullah, sai kuma a shiga jauharatul kamali. Na'am.
وقد تقدم الكلام على السلام عليه.
Ya ce magana akan gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ta gabata.
صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائدة بمركز النجوم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرق الأصلي بنور الأرواح
Mutahaqiq. Yawwa. Arbahi mala'at li kulli muta'arrid min al-buhur wal awani wa nur kalami allazi mala'ata bihi kaunaka al-haida bi amkinatil makani.
والأواني
Allahumma salli wa sallim ala ayna haqqil lati tatajalla minha urushil haqa'iq aynil ma'arif al-aqwami siratika tamil asqam. Allahumma salli wa sallim ala dal'atil haqqi bil haqqi kanzil azami ifadatka minka ilayka ihadatun nurul mudalsam. Sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifna biha iyyah. Yawwa, hatta ita kanta jawharatul kamali su dewa kaga yaran mu dewa a nan wajen ba su iya jauhara ba, kuma yawanci wajen garajen ne yake janyo haka. Dewa da aka ɗauko ka ajiye su, na jarraba haka, ka kira yaro ka ce karanta ma jauhara sai ga bai iya ba. Wajen salatan tu'arrifna biha iya, dewan su salatan ta'aru biha iya suke cewa. Yawwa, kamar wajen Allah sallallahu alaihi wasallam ala dal atil haqqi bil haqqi, shi ma zubin dole zaka Allah sallallahu alaihi an riga an wuce. To sai muna dan kula wani zubin. Yawwa, sai ana dan kiyayewa. Ita jawharatul kamali, Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya karɓe ta ne daga hararan manzon Allah, daga nan ya karɓe ta. To yana da kyau musamman ga matasanmu in an zo jawharatul kamali ka san me kake faɗa, ka san cewa ko da mu yi ta cikin gaggawa, yawwa, to kada mu isra'in mu yi gaggawar da zai zamo kuma kalimatu na ciki kuma ba sa fita. Wannan ba a yin haka. Yawwa, inda so ake a samu nidda abu, ana so a samu natija a ciki, a samu sirrin abu.
12 مرة.
To abin da ake yin kenan. Ita kuma jawharatul kamali ana yin ta 12.
وهي وإن كانت داخلة في جملة الصلوات على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Cewa lamarin ko da cewa ta zamo ita Jawharatul Kamali ta shiga cikin jimlar salatoci da ake yi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama,
تخص بأمور لم تكن لغيرها من الصلوات.
Ya ce to ta keɓanci wasu al'amurka, an keɓe ta da wasu umur wanda yi wasu salatan ba su keɓanta da shi ba. Ita Jawharatul Kamali akwai wani hasa'isu nata da Ubangiji ya keɓance ta da shi, da ta samu keɓanta ta daga harza Muhammadiyya. Ya mu ɗan ƙara ko kuma mu tsaya a nan ko? Alhamdulillah.